بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وروى ابن عمر وجماعة من الصحابة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في المدينة: لا يصبر على لآوائها وشدتها أحد إلا كنت له شهيدا وشفيعا يوم القيامة.
روى ابن عمر وجماعة من الصحابة رضوان الله عليهم. Ibn Umar da jama'ar sahabbai, Allah ya kare da a gare su, sun rawaito annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala fil Madinati, manzo annabi mai tsira da wancan Allah ya faɗa a cikin sha'anin Madina ya ce, la yasbiru ala la'awaiha ahadun, ba mutum ɗaya da zai haƙuri da la'awa'ul Madinati, shine tsananin sanyinta da tsananin zafinta. Ana sanyi akwai tsanani, in ana zafi akwai tsanani, washe da ta hada wahalhalun da suke cikinta. Duk wanda ya haƙuri da wannan, illa kuntu lahu shahidan, sai na zama mai ba da shaida a kansa yau malkiyamati, ranar kiyama, aw shafi'an, ko kuma annabi alaihi salamu cewa ni ne zan cece shi gobe alkiyama. Wanda dai haƙuri da wahalhalun Madina to ya rayu a cikinta, to haka annabi alaihi salamu zai masa.
وقال في من تحمل عن المدينة: والمدينة خير لهم لو كانوا يعملون.
Ya faɗa a cikin sha'anin wanda ya kasa haƙuri da Madina, ya ce wal madinatu khairul lahum, Madina ita ce tafi gare su, laukanu ya alamuna, da sun san haka sai su zauna a ciki. Akwai alheri. Wanda ya taɓa ɗaukan mu wani direba da daddare ya kai mu Uhud da Quba, ɗan Madina ne, direba ne, muna tafiya ya ce wannan gari da albarka yake. Shi da iyalansa su takwas ne, amma abu shi direban ɗan Madina ne, amma abincin riyal 10 ne yake isarsa na dare. Amma ko kaka ya fita ko ƙauyen Madina ya fita, riyal 100 ba isassu, ba isassu, saboda albarkata.
وقال: إنما المدينة كالكير تنفي حبسها وينسأ
Ɗibuha. Ɗayibuha ko?
طيبها.
Yawa, wa ƙala fil Madinati, wa ƙala ya ce innamal madinatu kalkiri, ita Madina kalkiri kamar ziga-zigi take, tamfi khabasaha, tana kore dattinta. Yadda aka sa ƙarfe a wuta, aka sa ziga-zigi yana hura, za ga ɗaɗal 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 duk dattin da tsatsar tana fita. To haka Madina take. Ko da mutum ya shekara 100 a cikinta bai fita ba, in dai mugu ne, to in ya zo mutuwa sai ya fita, sai ya fita sannan ya mutu. Su kuma yanzu dokar su ce ba wanda zai mutu a wajen Madina a da shi cikinta, ba a yi, sai dai wanda ya mutu a ciki. Haka take kore mutane, mutum ya zauna ki tafiya, amma in dai yana da sharri, to in ya zo mutuwa sai ta waje da shi, sai ya fita sai ya mutu. Shi yasa babu gwaninta ga mutane a ce an kai mutum Madina magani, a ce ya gara ɗauke shi kai shi ƙasashen Turai, to zai gamu da matsala. Wani in an sa shi a jirgi kafin a bar wurin ya mutu ma, ta kore shi kenan. Mutane shi ne, shi ne Allah ya sauke. Wayan sa'u yan sa'u ibuha, tsarkanta kuma yana ƙara tsarki. Ya da wani ke jina mai kyau ƙara tsarki yake, shine yan sa'u. Amma mugun sai ta kore shi.
وقال لا يخرج أحد من المدينة رغبة عنها إلا أبدلها الله خيرا منه.
Eh, kuma ya faɗa alayhi salam ya ce la yakhruju ahadun min al-madinati, ba mutum ɗaya da zai fita daga Madina da Madina ragabatan anha dan kyamata, illa abdala Allahu khairan minhu, sai Allah ya musanya mata wanda ya fi shi.
Daga Rasulullah.
وروي عنه صلى الله عليه وسلم من مات في أحد الحرمين حاجا أو معتمرا بعثه الله يوم القيامة لا حسابا عليه ولا عذاب.
Warwaya anhu sallallahu alaihi wasallam, rawaito daga annabi tsara da mucin Allah ce man ma tafi ahadil haramaini, wanda ya mutu a ɗayan haraman nan guda biyu, Maka ko Madina, hajjan haji ije aw mu'tamiran ko umra, in kuma a Madina ne ziyara ije, ba asahu Allahu yawmal qiyamati, ranar kiyama Allah zai tashe shi la hisaba alaihi wala azaba, ba azaba ba hisabi, haka zai shiga aljanna salin alin. Amin.
وفي طريق آخر بئس من الأمينين
Aminin. A wata hanyar ta ruwayar kuma annabi alaihi salamu ce bu isa min al-aminina, za a tashe shi na cin amintattu daga alfaza'ul akbar, tsoron nan mai firgicin nan mafi girma. Za a tashe shi amintacce daga hisabi, za a tashe shi amintacce daga azaba, za a tashe shi amintacce daga kora daga tafkin annabi alaihi salam, za a tashe shi amintacce daga zamiya akan saradi. Dai zai samu wannan. Allah ya taimake mu.
وعن ابن عمر من استطاع أن يموت بالمدينة فليموت بها فإني أشفع لمن يموت بها.
An karɓo daga Allah dan Umar, Allah ya kare da a gare su, annabi mai tsira da macen Allah cewa yi manista da'a an ya mutu bil Madinati, wanda dai ya samu dama ya mutu a Madina, fal ya mutu biha, to ya mutu a Madina, fa inni ashfa'u liman yamutu biha, ni zan cece wanda dai ya mutu a Madina, zan cece shi. Tamamatan marasa hankali ce wai duk mutuwa ɗaya ce, mutum ya tashi ya gama kwanakinsa an ɗauke shi ya mutu a hanya, ce kun cuce shi, hawaii mutuwa ɗaya ce, ba ɗaya ba ce. Mutuwa a Madina abin ne mutum a buƙi ulgarƙadi, ba abun wasa ba ne, abun wasa ba ne. Wurin da annabi alaihi yake shiga kullum ya addu'a, ai ba gurin ba zai zama abun wasa ba. Amin.
وقال تعالى إن أول بيت وضع للناس الذي
Lallazi bi bakkata.
مباركا إلى قوله آمنا.
Ya faɗa Ubangiji maɗauki ya ce inna awwala baitin wada linnas, ya farkon ɗaki da aka ajiye saboda mutane shine lallazi bi bakkata, wanda yake Maka, mubarakan, bi albarka ne. To har zuwa faɗarsa aminan, wato yana magana kuma nan akan garin Maka kenan, Bakka.
قال بعض المفسرين آمنا من النار.
Sashen masu tafsiri suka ce aminan ɗin na abin da ake nufi aminan minan nari, wato zai zama amintacce ga barin wuta.
وقيل كان يأمن من الطلب من حدث حدثا خارجا عن الحرم ولجأ إليه في الجاهلية.
Shahiliyati. Wata faɗa aka ce kana ya amanu minan ɗalabi, yana amintuwa daga neman sa a kama shi, man a hadasa hadasa, wanda haifar da wani al'amari marar daɗi harijan anil harami, a wajen harami, wala ja ilaihi fil jahiliya, sai kuma ya fake ya fada cikin harami, to sai ga Laraba sun ƙyale shi a jahiliya kafin ma zuwa musulunci, ba a taba shi. Kaga Safwanu ai Ibnu Umayya lokacin yana cikin kafirci, da shi da Abu Sufyan suna tafiya sai suka ga kura ta biyo akuya a guje, sai akuya ta fada cikin harami, sai kura ta tafi, sai ta koma bata koma akuya ba. Sai suka ce a'a, ikon Allah, ashe kura ma ta san harami, abin mamaki.
Sai kura ta juyo ta ce, abin mamaki ba ku ne abin mamaki ba, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kiran mutane zuwa aljanna, ko kun daƙile sai kun tafi wuta. Sai Abu Sufyan ya ce, kai Abu, kai Safwan, kul ka faɗi wannan magana a cikin garin Makka, ta fashe ta bar mu, ka ce ta bar mu, ni da kai muka ji kura ta faɗi wannan, muna wannan balahira, ka ja bakin ka kai shiru. Amma da yake abu ne na Allah, duk sai da suka musulunta. Sun musulunta.
وهذا مثل قوله وإذ جعلنا البيت مثابة وأمنا.
Nasi wa amna. Eh, shi ma kwatankwacin wannan faɗar ce, faɗa Ubangiji madaukin sarki, yanzu annal baita masabatan linnas, wurin samun lada ne na mutane, wa amnan da kuma aminci.
على قول بعضهم.
A bisa faɗar sashen su.
وحكي أن قوما أتوا سعد
Sa'adun al-Khawlani.
بالمنستر.
Bilmun
فعلموه أن كتامة قتلوا وأدرموا عليه النار طول الليل فلم تعمل فيه شيئا وبقي أبيض البدن، فقال لعله حج ثلاث حجج.
Bilmunstiri ne shi.
قالوا نعم. قال حدثت أن من حج حجة أدى
Fardahu.
ومن
hajja saniyatan da yana rabbahu.
ربه ومن حج ثلاث
Hijajin harama Allahu sha'arahu wa basharahu alin nari.
شعره
Yawwa. Wahaka wahukiya anna qauman, an hakaito labari cewa an su jama'a a tausa adunal khawlani, malami ne. Ya sun zo, sunan gurin wannan rumanci ne, ba larabci ba ne. Ya a shi monastir shi ne khaniƙa. Khaniƙa, ka san gurin koyon karatu a wajen malaman tarbiyya na musulunci yana da suna ya kai 10. Akwai masjid, gurin karatu ne. Akwai mashhad, gurin karatu ne. Akwai khaniƙa, gurin karatu ne. Akwai bimarastan, gurin karatu ne. Akwai ma'ahad, gurin karatu ne. To duk irin wannan, to wannan gurin nasa karatu ne. Akwai kuma ribat, shi ma gurin karatu ne. To makarantarsa ce mai wannan suna. Sai suka je gurinsa, fa'alamuhu, sai suka ba shi labari anna Kutama, Kutama kabila ce a ƙasashen Andalus namu na yamma nan, qatalu rajulan, sun ga wani mutum suka kashe shi, wa adramu alaihi nara, suka kuma kunna masa wuta dulan laili, tsawon dare, sai da ta kwantana ta ci. Falamta amal fihi shay'an, ma ba ta yi masa komai ba. Wa baqiya abu yadal badani, kuma ya wanzu jikinsa fari tas, ba abin da ya same shi. Faƙala, sai shi Sa'adu ne ice, la'allahu hajja salasa hijajin, wataƙila ya yi hajji sau uku. Ƙalu na'am, sai suka ce hajji sau uku. Ƙala, sai ce hudistu, an zantar da ni, anna man hajja hajjatan, wanda ya haji haji ɗaya, adda fardahu, ya ba da farilarsa, wa man hajja saniyatan, wanda ya haji ta biyu, da yana rabbahu, wato ya bashi da ubangijinsa, Allah zai biya shi. Wa man hajja salasa hijajin, wanda ya haji sau uku, harrama Allahu sha'arahu wa basharahu ala nari, Allah zai haramta gashinsa, zai haramta fatarsa daga wuta.
ولما نظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الكعبة قال مرحبا بك من بيت ما أعظمك وأعظم حرمتك.
An ce annabi alaihi ya kalli ɗakin Ka'aba. An ce watakila lokacin da ya je fatahu Makka ne alaihi salam. Wata wadda aka ce lokacin da ya je hajjin ban kwana ne, da ya kalli ɗakin ce marhaban biki, maraba da ɗaki, min baitin, marhaban biki min baitin. Wannan min baitin daga cikin abin mamaki ne da kuma jin wato sha'awa da kuma bege, shi sa ya ƙara da wannan kalmar marhaban biki min baitin. Ma a azamaki, ina mamakin girmanki a gurin Allah, wa a azama hurmataki, ina mamakin girman alfarmaki a gurin Ubangiji.
عنه صلى الله عليه وسلم: ما من أحد يدعو الله تعالى عند ركن الأسود إلا استجاب الله له.
Wa fil hadisi anhu sallallahu alaihi wasallam, cin hadisi daga annabi mai tsira da mancin Allah ya ce ma min ahadin, ba mutum ɗaya, ya Allah ta'ala da zai roƙi Ubangiji subhanahu ta'ala inda rukunil aswadi, akan rukunil aswad, wato nan bangon da hajar aswad yake, shi suke kira ar-rukunil aswad, illa stajaba Allahu lahu, face sai Allah ya amsa masa.
وكذلك عند الميناء.
Wa kazalika indal mizabi, haka nan kuma gurin indararo, shi ma mutum ya tsaya addu'a, shi ma sai an amsa masa. Shi yasa dama aka je gurin indararo, addu'a da ake yin ka zo ko wuce kake kana ɗawafi, kana zuwa daidai indararon sai ka kalli ka faɗa ka ta dama haka kaɗan, sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi barakatu. An ce da buɗa maka za a yi, sai fuskar ka ga ta annabi alaihi salam, saboda daga Madina kabarin sa ne yake kallo kai tsaye alaihi salatu wassalam. To yasa an ka kansa gurin kai tsaye, shi za ka dan haka kai sallama ga annabi alaihi salam. To kuma in ka je ƙarƙashin sa inda yake, sai ka ce Allahumma azillani ta zilla arshika yawma la zilla illa zillahu wa asqini min hauda nabiyyika sallallahu alaihi wasallama sharbatan wa biyadihi sharifati sharbatan la azma badaha abadan. To haka ake roƙa Allah yi wa mutum in ya je tatar mizabi sai wannan addu'ar. Allah ya masa inuwa al'ashi, ya ba shi ruwa a tafkin annabi alaihi kuma da tafin hannun annabi sun ba da moɗa ba ma. Wuri ne mai abubuwa iri-iri. Shi kuma daga hijirar Ismail wannan kewayen, shi kuma abin da yake shi na hususiya shine sayyidul istighfari. Da kana zuwa gurin daidai ƙofar da ake shiga, daga nan sai ka fara Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani har zuwa kuma ka kare kana gota shi kuma shikenan. Nan kuma wannan bangon wanda zaka kare ka tadda ar-rukunul yamani, shi kuma sai ka fara cewa Allahumma ja'alhu hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa zamban maghfuran wa tijaratan lan tabura. Sai kai ta yi kana zuwa daidai ar-rukunul aswad din daga shi ar-rukunul yamani, to nan kuma sai ka fara da addu'a shiga aljanna, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. To zaka wa adkhilna aljannata ma al abrar ya azizu ya gafar. Sai kai ta har kuma ka dangane da arhajar al aswad din. Annabi alaihi salam yake cewa ko yaushe zo gurin sai ya tada malaka Jibril a tsaye. Ko a yanzu akwai mala'ika 70,000 a wannan mustajaru masu yi wa mutum amin in yi addu'a.
وعنه صلى الله عليه وسلم: من صلى خلف المقام ركعتين غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر وحشر يوم القيامة من الآمنين.
Daga annabi alaihi salam ya ce man salla khalfal maqami, wanda ya salla bayan maqama Ibrahim raka'atayn, raka'a biyu, gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, za a gafarta masa abin da ya gabata daga zunubinsa da wanda ya jinkirta. Wa hushira yawmal qiyamati min al-aminina, ranar kiyama kuma za a tashe shi cikin amintattu, ba tsoro ba firgici babu wani tashin hankali, haka za a musu.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل: قرأت على القاضي الحافظ أبي علي: حدثنا أبو العباس العذري قال حدثنا أبو أسامة محمد بن أحمد بن محمد الحروي حدثنا الحسن بن رشيد سمعت أبا الحسن محمد بن حسن بن راشد سمعت أبا بكر محمد بن إدريس سمعت المحيدي قال سمعت سفيان بن عيينة قال سمعت عمر بن دينار قال سمعت ابن عباس يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما
ما دعا أحد بشيء في هذا الملتزم إلا استجيب له.
شيء
Yawa, to ina ga Shi ɗakin yana da abubuwa, shi sa na zo da shi. Wannan shine kamar Hijir Ismail nan da cikin ɗakin ne. Sha suka kuɗinsu na halal ba zai iya ba, sai suka yanke shi suka gina iya nan. To nan shine inda wannan indararen yake, in ake tsaya a ƙarƙashinsa a yi addu'a, kuma shine yake kallon fuskar Annabi alaihi salam. To wannan ɓangaren gaba ɗaya shine Hijir Ismail, a shine ake sayi da istighfari. Sannan ka zo nan shine wanda ake roƙon Allah ya karɓi aikin wannan rukunin. Za ka dinga Allahumma ja'alhu hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa zabban maghfuran wa tijaratan lan tabura. Kana zuwa daidai nan shine ar-rukunul yamani. Dan nan muka yi sallah mu daidai wannan gabar muke kallo, ar-rukunul yamani. To daga nan kash nan ƙasar nan muke kallo, wannan kan kusurwar ar-rukunul yamani. To nan kuma shine ar-rukunul aswadu, wannan shi ake kira mustajaru. Shine Annabi alaihi salam ce duk zuwan da yi Ka'aba sai ta Jibril a gurin a tsaye alaihi salam. Sannan akwai mala'iku 70,000 da suke gurin suna yin amin ga wanda yake addu'a. Shine aka samu Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma da Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhuma da Abdul Malik ibn Marwan radiyallahu anhu sun zo gurin sun yi addu'a. Shi Abdul Malik ibn Marwan ya ce yana addu'a Allah ya bashi mulkin mahaifinsa, ya mallaki duk duniyar musulmi gaba ɗaya. Shi kuma Abdullahi ibn Zubair sai ya ce yana roƙon Allah ya bashi mulkin Hijaz gaba ɗaya. Shi kuma Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu sai ya ce yana fatan Allah ya bashi aljanna. Shi kuma ɗaya na huɗu sai ya duba wata kankararriyar kyakkyawar mace wadda a ƙasar Laraba ba kamata, sai ce take so Allah ya aura masa. To nan da nan ko sai Allah ya aura masa ita. Abdulmalik ibn Marwan ya zama khalifa na duniyar musulmi. Abdullahi ibn Zubair ya zama shugaban ƙasar Hijaz. Sai Abdullahi dan Umar shi kaɗai sai ya makance, aka ce shi ma ta karbu. Shi nasa dama ce kawai lahira ya roƙa shi. Yana makancewa dama Annabi alaihi ce wanda duk ya makance to Allah zai masa musaya amma da aljanna ko a yau. To yana samun wanda aka ce nasa ya tabbata. To aka shine wannan. To wannan magana da yanzu muka yi da Annabi alaihi salam ya magana cewa ba wani mutum da zai je addu'a ya roƙi wani abu a multazam idan su ji balahu. To nan ne multazamu din, inda wannan kyauren yake, wannan iya bangon dan nan zuwa nan daidai inda Alhajar al-Aswad ke, wannan gabar shine multazam. Iya nan ban da sauran ba kyauran ba, mutane sun tara kyauran ma inda alfarmar take nan ne. Annabi alaihi da ya zo haji duk sahabbai ruwan da tafiya suka bashi, ba a zama kusa da mutum ya zo multazam, sai dai a ƙyale saboda gana zai da mahaifi subhanahu wata'ala. Sai buɗe cikinsa yana zuwa zai ce Ubangiji ni ne wane wanda ka fi kowa sani na, inda ruwa ne ba wanda zai sha ni, in abin sayarwa ne ko a ni ba za a siya ni kai, ko wuri ba za a siya ni ba, kai kaɗai ne kawai za ka iya karɓa ta. To ba ta faɗi sirrinsa tsakaninsa da Allah sai addu'a, to Allah zai karɓa. Shine multazamu kenan, daidai nan tsakanin kyaure da iya ƙarshen bangon shine multazam. Duka bai fi kamu ɗaya da kaɗan ba. Sai ne mutum ya je kan sa ƙirjinsa a jigurin ya samu iko da kuma kuncinsa da kuma hannayensa haka, tafukansa na dama da na hagu da kuma zira'insa ya haɗa jikin ɗakin sai ya kuka. Shine tuskabul abarat, ana ke zub da hawaye, sai roƙi Ubangiji, roƙi Ubangiji, tun Allah da Allah zai bashi. Mafi yawan wanda suka yi fice a musulunci da karatu a gurin suka yi addu'a. Jalaluddin Suyudi a nan ya addu'a. Ibn Hajar mai ilimin hadisi, da ba ilimin hadisi ya iya ba, ai malamin adab ne. Sai malamin hadisi suka dinga burge shi, da je gurin ya roƙi Allah shi kenan, duk sai ya shafe su kuma gabaki ɗaya. Sa hadda Qur'ani ga mutum yana da hadda mai ƙarfi, mafiya dan nan suke zuwa. Ko ga mutum kuɗi kamar ko da shi yake kerawa ba zai iya irin wannan ba, to a wurin ne in ya je roƙi Allah sai ya masa. Wuri ne mai matuƙar muhimmancin gaske wannan multazam. Allah samu dace.
Ai. To ai Allah yana ce akwai wanda ya ce yayi shi ma bai bar gurin ba sai da ta karɓo. Haka ne. To shi kenan. To sai ni da ne abin da na samu ko a tunani ban taɓa suranta ba, haka yi mu. A auna a tunani na haka zan samu laba, haka yi mun ba. Ya shallake abin da duk nake taɓa tsammani, haka yi mun. Amin. Kala ibn Abbas wa ana qad wa ana fama da autu la bi shay'in fi hadha al-multazami منذ سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا استجيب لي. Abin Abbas ya rawaito hadisin ya ce ana ni fama da autu laha bi shay'in, man taɓa roƙon Allah da wani abu fi hazal multazam, da a wannan multazam din, munzu sami'tu haza min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tun daga ran da na ji wani daga bakin Annabi alaihi salam, illa stujiba li, sai an amsa mu tun daga rana.
وقال سفيان.
Amr bin Dinar.
وقال عمرو بن دينار.
Shi ma Amr dan Dinar, shi ko da ya ji daga Abdullahi dan Umar, shi a gurin sa ya karɓa. Hadisi ne musalsal, dukkaninsu na sama'i ne, ko ne sami'tu sami'tu sami'tu. To ya ce shi ma wa ana fama da autullah ta'ala bi shay'in fi hadha multazami, ban taɓa roƙon Allah da wani abu ba, ban roƙi Allah madauki sarki da wani abu ba a wannan multazam, munzu sami'tu hadha min Ibnu Abbas, tun da na gaji wannan daga bakin Allah dan Abbas, ya ce haka Annabi Ali sai faɗa, illastu jibali, ni ma sai an amsa mu. Kaga mutum biyu kenan. Wa qala Sufyanu, shi ma Sufyan ne ya ce fama da autullah bi shay'in fi hadha multazami sami'tu hadha min Amr ibn Dinar illastu jibali.
وأنا فما منذ
Shi ma Sufyan ne ya ce ban roƙi Allah da wani abu a wannan multazam tun daga ran da na ji wannan daga bakin Amr ibn Dinar, illastu jibali, ni ma sai an amsa mu.
قال الحميدي.
Shi ma Humaidi ya ce
دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من
min Sufyan illastu jibali. Shi ma Humaidi ya ce ban roƙi Allah ba da wani abu a wannan multazam tun daga ran da na ji wannan hadisin daga Sufyanu, in dai na roƙa illastu jibali, sai an amsa mu.
وقال محمد بن إدريس وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من الحميدي إلا استجيب لي.
Yauwa, Muhammadu bin Idris shi ma ya ce ban roƙi Allah ba da wani abu a wannan multazam ɗin tun daga ran da na ji wannan daga Humaidi, in na roƙa illastu jibali, sai an amsa mu.
وقال أبو الحسن محمد بن حسن.
Abul Hasan Muhammad dan Hassan ya ce
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من محمد بن إدريس إلا استجيب لي.
Yauwa, shi ma Abul Hasan Muhammad bin Hassan ya ce ban roƙi Allah ba da wani abu a wannan multazam tun daga ran da ji wannan daga Muhammadu dan Idris, illastu jibali, sai an amsa mu.
قال أبو أسامة وما أذكر الحسن بن رشيق قال فيه شيئا وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من حسن بن رشيق إلا استجيب لي.
Shi ma azkur al-Hasan bin Rashiqin qala fihi shay'a, ya faɗa a ciki cewa ana fama da autullah bi shay'in fi hadha al-multazami, ban roki Allah da wani abu a wannan multazam, منذ sami'tu hadha min al-Hasan bin Rashiq, tunda na ji wannan daga Hassan dan Rashiq, illa stujiba li, ba sai an amsa mun.
من أمر الدنيا
Min amri duniya, daga al'amura na duniya gaba ɗaya sai an amsa mun. Wa ana arju an yustajaba li min amri al-akhirah, muna kaunan za a amsa mun a cikin abin da ya shafi lahira. Wannan na duniya ya gani, to na lahira da roƙa san za a amsa.
قال الأذري وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من أبي أسامة إلا
Tujiba li. Shi ma Uzuri ya ce ban roƙi Allah ba da wani abu a wannan multazama tun daga ran da na ji wannan hadisin daga bakin Abi Usama, in dai na roƙa a gurin illastu jibali, sai an amsa mu.
قال أبو علي قد دعوت الله فيه
Bi ashiya'a kasiratin ustujiba li
بعضها وأنا أرجو من سعة فضله
sa'ati fadlihi an yastajiba li baqiyataha. Yawwa, shi Abu Ali ce ma da autullah fihi bi ashiya'a kasira, ana qadda autullah, na roƙi Ubangiji a cikin multazam bi ashiya'a kasira, da abubuwan masu yawa. Yace istijiba li ba'daha, an samu shashi ba'daha, wa ana arju min sa'ati fadlihi, ina roƙo daga yalwar falala Allah an yastajiba li baqiyataha, zai an samu sauran.
قال القاضي أبو الفرج ذكرنا نبذا من هذه النقطة في هذا الفصل إن لم تكن من الباب لتعلقها بالفضل الذي قبله
Hirsan ala tamamil fa'idati. Wallahi wallahu al-muwaffiqu lis-sawabi bi rahmatihi. Qala al-qadi Abu al-Fadl, shi alƙali Iyad kenan, shi ne ya ce zakarna, min ambaci nubazan, dan abu kankane, min hazihin nukati. Nukat jam'u nuktatin, shine abinda ake samun sabi im'anin nazari wata daƙiƙ, sai ka zurfa tunani, ka zurfa tunani sannan zaka iya samo shi. Yace mun faɗi irin waɗannan fi hazal fasala, a wannan fasalin, wa in lam takun min al babi, ko da ba a cikin babin yake ba, domin yayi magana ne akan ziyarar kabarin Annabi alaihi salam, to kuma ya shigo da wani abu, ya ce sai da ya adalci, ce abinda na shigo da shi baya cikin abin da ne alkawari, amma abin da isa li ta'alluqi habil fasalin lazi qablahu, ya rataye ne da fasalin da ya gabata, hirsa dan kwaɗayi na tamamil fa'ida, na haɗa Maka da Madina, shi isa ne haka. Sai ce Allahul muwaffiqu lis-sawab, Allah shine mai gama zakatar zuwa daidai, bi rahmati, da jin kansa. Alhamdulillah, sai addu'a shine mun zo ƙarshen wannan shekaran. Allah sa muna da rai sai kuma tashi alƙisamu salis. To za mu yi magana akan addu'ar da shi alƙalin namu yi ta rufe littafin. A can ne sai an za ta shi ƙalal ƙadi Abul Fadli.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Fadli shine Alƙali Iyad ya ce wannan ta halƙaulu bina, a nan magana ta tike mana, fi ma hararnahu, cikin abin da muka rairayo shi, wanta hazal gardu, kuma buri ya cika, allazi intahainahu, wanda muka dogara da shi, abin da muka karɓo da wato da hujjoji, buri ya cika. Wastofi sharɗin lazi sharaɗinahu, kuma sharaɗin da muka yi na rubuta a shafa ya cika, ba abin da na kauce akan abin da na shar'anta.
مما أرجونا.
Mimma arju anna fi kulli qismin minhu lil mazidi maqana, daga cikin abin da nake sa rai, nake roƙon, anna fi kulli qismin minhu, a cikin kowane sashe na littafin nan, lil muridi maqna'un, wanda da yake nufin littafin zai samu abin da zai gamsar da shi. Libabin manhajin ila buguyatihi, a cikin kowane babi kuma akwai tafarki zuwa cikar burinsa, wa manza'un, da kuma abin da yake bege zai samu.
وقد سافرت
Safartu fihi, ya safartu fihi, wato na yi binciko, na fito da a cikinsa an nukatin na nukat, wato hujjoji da ilimai wanda sai an yi zurfin tunani ake iya gane su, tustagarabu, da ake ɗaukan ta ba kowa ya santa ba, wato tabda'u, kuma ake ɗaukan ta minal wato ibda, wato abin da aka fito da shi aka yi muƙayantar da shi, babu irinsa a kusa.
Wa kara'atu, sai na yi dodane, fi mashariba mina tahqiq, a cikin sha na taƙiƙi na zurfin karatu da bincike. Wato ba zuwa ne na sa moɗa ne ba, yanda dabba take sa bakinta a cikin ƙorama ta moɗa shine karatu, haka ne dodane ni ma na sha.
لم يورد لها قبل.
Subhanallah.
تصانيف.
Mashara'u. To nan ne abin tausayin nasa. Bai sami wato majingina ba a cikin akasar tasanifi da tafan duk da aka yi, bai samu ba. Wato da yadda zai samu wani yayi dan ya huta, bai samu ba. Sannan ba dama ya bari, tunda an roƙe shi magana akan Annabi alaihi salam, ba a samu wani gaban sa ya irin wannan littafin ba. Ya ce wa abda'atuhu gaira ma faslin, na sanya shi ba fasali ɗaya ba, fasalai fasalai da yi, shine gaira ma fasalin.
غير ما
Wani larabci ne irin na zamaninsu. Wadit da wajattu man basada qablil kalama fi, na so a ce na samu wanda ya shimfiɗa zance kafani na yi magana akan wannan, an maƙutadan yufidunihi, ko kuma wanda zai koyi da shi, wanda zai fa'idantar da ni.
أو عن كتابه.
An kitabihi aw fihi.
أو فيه.
Eh, an kitabihi aw fihi. An kitabihi shine karanta littafinsa, aw fihi ko kuma jirga bakinsa, shine bai samu wani ba wanda ya wannan, ya karanta littafin ya gani, ko kuma ya je gabansa su yi karatu ya sama shafaha, shine fihi, ya kaya masa da kaza da kaza.
لأكتفي بما
Arwihi amma urawihi, shine wannan jinasi ne da aktafi bima arwihi amma urawihi. Da na samu wannan to sai na gamsu na haƙura bima arwihi, da abin da na ruwaito sa a cikin littattafai wanda na dinga ka a wannan haddasa ni fulan fulan fulan, da sai na haƙura ba sai na yi ba, dawo na karanta ni ma na gani ya ishe ni. Amma urawihi da wanda nake barwa yan baya su ma kuma zo su bina wasu ɗora.
وإلى
Allah ta'ala jazilu dara'ati, ga Ubangiji madaukin sarki gwaggwabar kaskantar da kai, ina kaskantar da kai hakikanin kaskantarwa. Wal minnati, kuma wato minna, ihsani da falala, wato nake roƙo a gurin Ubangiji bi qabuli ma minhu, Ya karɓa abin da dan shi ne.
ما منه. لوجهه.
Liwajehi, dan zatinsa ne na roƙe shi ya karɓa.
وعفو عما تخلله من
Min tazayyinin wa tasannu'in li ghairihi. Na neman sai kau da kai, ya man afuwa amma ta hallalahu, abin da ya rarratsa a cikin littafin, min tazayyunin na kwalliya, wa tasannu'in da takallufi da na yi na nuna gwaninta, amma ba dan Allah ba, a sun ya fi mu. Wa an yi habala na zalika bi jamili karamihi wa afuwihi, ina roƙonsa ya ba mu wannan, wato ya karɓi aikin wanda na yi saboda shi, kuma ya fi abin da na yi wani abu don son zuciya.
لنا ذلك بما أودعناه.
Bi jamili karamihi, da kyakkyawan karamcinsa, wa afuwihi, da wato da rangwamansa.
بما
Ba don kuma lima auda anahu min sharafi Mustafa wa aminu wahayi, domin abin da na saka a littafin na girman wanda ya zaɓa, Annabi Muhammad alaihi salam, wa aminu wahayihi, kuma amintaccensa wajen wahayi na ƙarshe, khatamul kutub, wanda ya amince ya bashi Qur'ani.
أمين وحي.
To Allah ka dube ni abin da na yi saboda shi.
وأسحرنا به
Wannan fada'ilihi asharna bihi juhunana, mun hana idan mu bacci Tatabbu'i fada'ilihi, domin bibiyar falalarsa, abin da kai masa na alfarma.
وأعملنا فيه
Hawaɗirana, kuma muka yi amfani da hankalinmu, wanda hankalin ne, min ibrazi khasa'isihi, don fito da keɓance-keɓancensa da ka masa kaza ba kai wa kowane annabi ba, kai masa kaza, kai masa kaza, fito da wannan. Wa sa'ilihi, da kuma tsani, wato tafarkunsa wanda Allah ya bashi alfarma, irin su a shafa'atul uzma, irin su liwa'ul hamdi da ya bashi alaihi salam, irin su haudu da ya bashi ne wasa'il. To duk mun bi mun fito da su.
ويحمي
Radana an narihil muqada, kuma na roƙonsa ikare mutuncinmu an narihil muqada, daga wutar wacce take horarriya. Lihimayatina karima irdihi, domin kiyaye wadda muka yi wa girman mutuncin Annabi alaihi salam. Wa ja'alana mimman la yuzadu idza zida al-mubaddilu an haudihi, ya sa mu cikin wanda ba za a yi korar kare ba.
عن حوله.
Idza zida al-mubaddilu an haudihi, lokacin da za a kori wanda suka canza addini daga tafkin Annabi alaihi salam, wanda ke
ويجعله لنا لمن تحمم كتابه.
Waja'aluhu lana. Waja'aluhu lana, ya sanya littafin gare mu, waliman tahammama biktitabihi, da wanda ya himmantu wajen rubuta shi, waqta sabihi, da kuma da ya himmantu wajen tahsili, fahimtar littafin, ya sanya shi ya zama sababan, ya zama tsani, ya siluna bi asbabihi, ya sada mu da tsanin Annabi alaihi salam. Wa zakhiratan, ya zama ajiyar lada, najiduha yawma tajidu kullu nafsin ma amila min khairin muhdara, mu same shi ranar alkiyama. Nahuzu biha ridahu, sai mu rabauta da littafin, mu rabauta da wannan zakhira, ajiyar, sai mu rabauta ridahu, da yaddar Ubangiji, waje zila sawabihi, da gwaggwaɓar ladansa. Wa ya khussana bi hissisa zumrati nabiyina wa jama'atihi, wa ya khussuna bi hissisa zumrati nabiyina wa jama'ati, ya keɓance mu da keɓance-keɓancen da iwa zumratu nabiyina, jama'ar annabinmu alaihi salam, wa jama'atihi, da kuma mabiyansa. Wato akwai su hissis, akwai keɓance-keɓance da Allah ya al'umma annabi alaihi na kusa. To ya ce ya sa mu cikin wani, keɓance mu da wannan keɓance-keɓancen. Wannan ne na ga akwai wani abu da aka taɓa yi, wani ya yi gyaran kura bi hisisa bi albil alfil maqsura, to sai ya ɗauka ya ce, saboda a karance a rubuce gani bai karɓa a bakin malamai ba, sai ya ɗauka bi hisisai zumrati nabiyina, sai ya ɗauka sai na Abubakar sai na Umar ake nufi bi hisisai tasniya. To shine Jalaluddin Suyudi ya rubuta takarda, ya ce, sai ya ɗan maganganu ba zafi, sai ya ce ya goda Allah. Wanne ne Ubangijin? Allazi mahanal ulama wala ashraf bi mu'anatil juhali. Allah ya sanya jarrabar malamai da masu ɗaukaka a duniya ta hanyar tsaurin kan jahilai. Duk inda jahili ke zagin malami yake, duk wani mai daraja jahili zaginsa yake. Haka Jalaluddin Suyuti ya faɗa, ya ce mun gode Allah wanda ya ƙaddara bala'in malamai da jarabawa su tana cikin tsaurin kan jahilai su dinga zagin su. Wannan jaraba ce ta Allah kuma ɗaga darajar su yake. Duk wani maɗaukaki sai Allah ya ƙaddara jahilai su ta zagin sa, a tare a ta zagi. A nan duniya yana sama da su, kuma a tafi lahira su shiga wuta. Amin. Shine yayi maganganu a kai, ya ce ai wannan ɗin al'alful maqsura ce, ba wannan bai ta maganganu da irin nasa na malamai. A ƙarshe ce yana son mutane su fahimta.
Shurana fir ra'ilil awwali, ya tashe mu cikin ɗiban farko. Wa ahlil babil aymani, kuma abota ƙofar hannun dama, min ahli shafa'atihi, daga ma'abota ceton Annabi alaihi salam. Nahmaduhu ta'ala, muna gode wa Ubangiji maɗaukaki sarki, alama hada ilaihi min jam'ihi, a bisa inda ya shiryar da mu na haɗa wannan littafi, wa alhama, ya kuma kimsa mana ilhama, wa fatahal basirata, kuma ya buɗe basiranmu da darki haƙa'iƙi ma auda ana, don fahimtar haƙiƙanin abin da muka saka a littafin, wa fahama, ya taimaka kuma ya fahimtar. Nasta'izuhu jalla ismuhu, muna neman tsira a gurinsa wanda sunansa ya ɗaukaka, min du'a'in la yusma'u. Wannan ba musifa irin wannan. Ai addu'a mutum yana addu'a Allah baya karɓa, wannan ba haɗari. Yace yana neman tsira a gurinsa jalla ismuhu min du'a'in la yusma'u, da addu'a da ba a ji, wa ilmin la yanfa'u, da ilimin da baya amfani, ba aiki da shi, ba ikhlasi, wa amalin la yarfa'u, da kuma aikin da ba a ɗaga shi, shi ma ba karɓe shi ba kenan. Wa huwa aljawadu, shine mai yawan kyauta, la yukhayyibu man ammalahu, wanda baya tozalta wanda inife shi da alheri, la yuntasaru man khazalahu, wanda duk Allah ya ba da shi baya yi da shi, to ba wani ya taimakon sa. Da kyau. Kasidina, kuma baya juyar da addu'ar wanda suka nufe shi da gaskiya, in dai da gaskiya suke sai haka alfa. Wala yuslihu amalal mufsidina, ko baya inganta aikin mugayen mutane, ko me za su yi ba zai inganta, ko ba daɗe ko ba jima sai ya wargaza shi. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, shine abun dogaron wa ni'mal wakil, madalla da abun dogaro tunda Allah ne. Wa salatuhu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin khatimin nabiyina wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina wa sallama tasliman kasira, walhamdulillahi rabbil alamin.